Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi namu mai suna Jinina Ne daga taskar Abdullahi Kura, babi na biyu. Mu sha sauraro lafiya. Mun kai lokaci mai tsawo ni da yayana muna zaune a gidan mu, babu wanda ya iya mu kowa magana. Kaina kawai na sa akan cinyar shi na kwanta. Bayan wani ɗan lokaci ne sai muka ji cikin rijiyar gidanmu kamar ana buga bangon rijiyar. A hankali yayana ya tashi ya je ya buɗe. Bayan ya buɗe ne sai ya ga ashe ƙanin babanmu ne ya ɓoye a cikin rijiya a lokacin da wannan abin ke faruwa. Daga ni har yayana ba mu da ƙarfin da za mu iya jawo ƙanin babanmu daga cikin wannan rijiya, gashi kuma ya galabaita. Sai dai yayana ya je ya ɗauki igiyar gugan da muke jan ruwa a gidanmu, ya ɗaura ta a icen barandar gidanmu, sannan ya zira mai. Ga dai ƙanin babanmu ya galabaita, amma a hankali ya dinga kamowa da ƙyar har ya samu ya fito a cikin wannan rijiya. Tun da ya fito bai tambaye mu komai ba, sai dai ya tambaye mu ina babanmu yake. Babu wanda ya iya mai magana a cikinmu, sai dai muka tafi yana bin mu a baya har muka kai shi inda babanmu yake a kwance ya mutu. Ƙanin babanmu ya shiga wani hali ganin mutane da yawa na garinmu da suka mummutu. Allah ya halicce shi nakashashe ne, ƙafar shi ɗaya ba ta da kyau, sannan hannun shi guda ɗaya baya aiki kwata-kwata. Da hannu ɗaya ta ƙoƙarin binne iya wa'inda zai iya birnewa. Bayan ya gama ne sai ya kama hannun yayana, shi kuma yayana ya riƙe hannuna. Ya kai mu daidai gurin kwale-kwalen da suke kamun kifi ya zuba mu a ciki. Da ƙyar ya dinga tuƙa wannan kwale-kwalen har ya bar wannan tsibiri namu, muka shigo cikin gari. Mun shigo cikin gari ba da jimawa ba sai dare ya yi, gashi kuma hadari ya kankama. Da ƙyar samun wani mai gadin motocin da ke cikin gari ya bar mu muka kwana, gari ya waye. Bayan gari ya waye ne sai ƙanin babanmu yake gaya ma wannan tsohon babu inda muka sani a cikin gari, sannan ba mu san inda za mu ba. Da ƙyar wannan tsohon ya samu ya taimake mu ya kai mu wani gida, ya ce amma dole sai dai ƙanin babanmu ya biya haya. Allah ya sa akwai wasu 'yan kuɗaɗe a ƙugun ƙanin babanmu ya ɗauko ya ba shi, sannan ya nemi alfarmar sauran. Ƙanin babanmu ya sha wahala da mu sosai, saboda mu yara ne ba za mu iya aikin komai ba. Sannan shi Allah ya halicce shi ba mai ƙarfi ba. Duk inda ya je neman aiki sai a ce shi ai ba zai moru ba. Idan ya je gurin aikin ƙarfi sai a ce ba shi da hannu, wani guri a ce ba shi da ƙafa. Haka ya yi ta wahala, wata rana mu samu abin da za mu ci, wata rana kuma haka za mu haƙura mu kwana da yunwa. Haka rayuwar mu ke ta tafiya. Wata rana da sassafe muna cikin barci sai ƙanin babanmu ya zo da wani wanda ba mu taɓa ganin shi ba, sai ya tashe mu. Tunda muka farka, wannan mutumin ya zo mana da abubuwa masu ban sha'awa, ya ba mu abinci mai kyau muka karya. Sai ƙanin babanmu ya ce mana wannan mutumi zai tafi da ni saboda zai je zai sa ni a makaranta, sannan zai dinga taimaka mana. Shi kuma yayana zai zauna da shi, za a dinga kawo ni lokaci bayan lokaci ina duba shi. Zuciyata ta ƙi zama guri ɗaya, na kasa yarda da wannan mutumin. Na kasa yarda da abin da ƙanin babana ya gaya mana. Hakanan dai kawai saboda babu yadda zan yi, na bi wannan mutumin muka tafi. Bayan mun tafi da wannan mutumin, kusan wuni muka yi muna tafiya. Bayan yamma ta yi ne sai na ga ya tsaya gurin wani gida. Muna shiga gidan, gida ne mai girma wanda akwai abubuwa da yawa na wasan yara musamman irina. Haka na tsaya ina kallo, ina kallon duk abin da ke cikin gidan. Na ɗaga kai na kalla wannan mutumi sai na ga ya kau da kai. Yara ne ƙanana a ciki sosai irina da kuma manya masu kula da su. Wasu sun tasa sun fi mu girma, wasu ma mata ne sun zama 'yan mata, wasu kuma samari ne. Gida ne dai na gani sosai wanda ake kula da yara. Haka dai na zauna zuciyata na saƙa min abubuwa da dama. Bayan na yi kwana ɗaya a gidan ne, sai na zo gurin wata mata wadda take yi mana wanki. Sai na tambaye ta, wai yaushe ƙanin babana zai zo ya gan ni? Ko za a kai ni gurin shi ne? Buɗan bakin wannan mata sai ta ce mana waye ƙanin babanki? Sai na rasa me zan ce mata, saboda ni dai ban san me zan ce mata ba bayan wannan tambaya da na yi mata. Wannan matar sai ta kama hannuna ta zaunar da ni a kusa da ita. Ke yarinya, kina ji? Daga yau kar ki sake tunanin wani a rayuwarki.
Kar ki sake tunanin kin san wani, sannan kar ki sake tunanin za ki bar nan. Kin san me yasa nake gaya miki haka? Bakina ya kasa ce mata komai, sai dai kawai na karkaɗa mata kai alamar a'a. Sai wannan tsohuwar ta ci gaba da cewa, daga gurin koma waye aka kawo ki, sannan kuma koma waye ya kawo ki nan, to ki sa a ranki ya sai da ke ne. Jiri na fara gani, na fara ganin duhu. Kamar wannan matar gaskiya take faɗa kuma kamar ba gaskiya take faɗa ba. Saboda tun da na zo wannan gidan ban ƙara ganin mutumin da ya kawo ni ba, sannan ban ƙara jin wani ya min maganar yayana ko ƙanin babana ba. Ban ce mata komai ba, haka na tashi na tafi na barta. Na je na ci gaba da rayuwata. Duk idan na zauna ni kaɗai ina tunani, abin da dai kawai nake tunani shine ina zan ga yayana, sannan wani hali yayana yake ciki, wani hali ƙanin babana ke ciki. A haka ne ta rayuwa a cikin wannan gida har na kai shekara 12. Bayan na kai shekara 12, muna zaune da ni da wasu ƙawaye da muka saba da su, wanda tun lokacin da aka kawo ni tare da su muke cin abinci, ɗakin mu ɗaya da su, tare da su muke kwana, tare da su muke yin komai. A daidai wannan shekara 12 ne sai muka yi wasu baƙin mutane. Tunda suka zo sai su duba wannan, su duba wannan. Sai na tuna da maganar da wannan tsohuwar ta min shekara 7 da suka wuce, cewar an sai da ni ne. Sannan sai nake tambayan kaina, wayannan mutanen da suke duba mu me za su yi mana, me kuma suke nema a gurinmu? Suna cikin duba mu, da wata ta zo kaina sai ta tsaya ta kalle ni, ta ƙara kallo ta juya ni, sai ka ce tana juya doya. Na sani ni mace ce mai kyau, Allah ya min ƙira, saboda danginmu dangin asalin Hausa ne. Ina da hanci, ni fara ce kyakkyawa. Gashi na bai yi yawa ba, sannan kuma shi ba kaɗan ba ne. Ya sauko iya daidai karan wuyana. Ina da ƙira, ni ban yi ƙiba ba, sannan kuma ni ba siririya ba ce can. A daidai wannan lokacin ina daidai matakin da ko da mace ce ta ganni sai ta yi sha'awa ta, ba ma namiji ba. Hakan ya sa wannan matar ta juya ni, ta sake juyawa, ta sake juyawa, sannan sai ta ƙyale ni ta yi gaba. Suka ci gaba da duba sauran ƙawayena. Bayan sun gama duba kowa daga cikinmu ne, sai gaba ɗayan suka tafi suka shiga ɗakin shugaban masu kula da mu, suka tattauna, suka zo suka fita abinsu, ba su ƙara ce ma kowa komai ba. Kai tsaye na tafi gurin wadda take mana wanki, wadda duk wani abu da ya shige min duhu ita nake zuwa na tambaya. Ina zuwa gurinta sai na tambaye ta, menene dalilin da ya sa wa'innan mutanen suke zuwa ko da yaushe akai-akai suke duba mu sannan kuma su tafi? Tsaki kawai ta yi ta tafiyarta, ko kula ni ba ta yi ba. Na bi ta inda take shanya, na sake tambayanta. Juyowa ta yi cikin fasata, wai ke wace irin yarinya ce, kin cika tambaya mai hawa kai. Tsayawa kawai ne ina kallon ta, na rasa me zan ce mata. Haka ta tafi ta bar ni a gurin a tsaye, cikin tambayar da babu wanda zai iya bani ansan ta face ita. A haka muka ci gaba da rayuwa cikin wannan gida. Ba mu san ina za mu ba, ba kuma mu san ina muke ba. Tunda na shiga wannan gidan ban taɓa fita ba, amma kuma ban taɓa neman wani abu na rasa ba a matsayina na mace ko a matsayina na 'yar adam. Gida ne wanda duk abin da kake buƙata kana samu. Gida ne wanda baka da wata matsala. Gida ne wanda duk wata walwalarka da wani jin daɗinka ana ɗauke maka shi. Matsalar dai kawai ƙwaya ɗaya ne. Ba mu san a ina muke ba, ba mu san kuma su waye mu ba. A haka muka yi ta rayuwa. Duk abin da muke so muna samu. Duk lokaci bayan lokaci, kwatankwacin irin wa'innan mutanen kuma suna zuwa suna duba mu su tafi. Wasu idan suka zo ma sai sun yi mana allurori. Wasu kuma su zo mana tsarabar abinci. Wasu kuma idan suka zo su kawo mana kaya. Wasu idan suka zo kawai duba mun za su zo su yi tafiyarsu. Lokacin da na cika shekara 18 a duniya, ina zaune a bakin gado a ɗakina. Sai na ga wata ƙawata da ake ce ma Safina ta rugo da gudu ta kama hannuna. Ban tambaye ta me take ma wannan gudun ba, kawai dai ta kama hannuna da gudu ta ja. Muna fita sai na ga wata mota mai girma ga kuma ban sha'awa. Ni da ita duk muka tsaya muna kallo. Hakan ya sa na kalli cikin idonta sai na gane cewa wannan jan da ta mun, wannan abun da muka zo gani shine dalili. Sai na tsaya ina kallo, saboda ni ban ma taɓa ganin mota irin wannan ba. Mutane ne na gani Da shiga irin wanda ban taɓa ganin ta ba. Tsayawa ne ina kallon su, ko ƙyafta ido ba na yi. Suna tafiya da wani a gabansu, suna bin shi a baya. Suka fito tare da shugaban masu kula da mu. Suna zuwa kusa da motar su, sai na ga wannan shugaban nasu ya tsaya a gaban motar shi ya ƙura min ido kamar ya cinye. Har sai da ya sa na ɗan wani tsorata, saboda ya sa min ido sai ka ce tsohon maye. Jan hannun ƙawata na yi domin mu koma ɗaki, ita kuma tana ja na akan mu tsaya. Da gaske har cikin zuciyata, irin shigarsu da motar da suka zo da ita sun bani sha'awa. Amma kallon da wannan shugaban nasu ke min shi ke ƙara bani tsoro. Haka suka gama duk abin da za su yi, suka fita muna kallon su. Wannan shugaba nasu dai sai ƙura min ido yake yi. Ina da wata matsala guda ɗaya wanda tun lokacin da na shekara 15 wannan matsalar ta dumfari rayuwata. Ko da yaushe idan na kwanta bacci, nakan yi mafarkin wani namiji ya zo ya ɗauke ni ya kai ni wata duniya wanda ni da shi ne kaɗai a cikinta, babu kowa daga mu sai soyayyarmu. Tun ba na gane fuskar shi har na zo na fara gane kamannin shi. Wani lokaci ma nakan kwanta bacci ne kawai domin na shiga wannan duniya da wannan saurayi ke zuwa mun, saboda duniya ce mai daɗi da a rayuwata babu irinta. Na kasa ba kowa labari. Na kasa bari kowa ya shiga cikin al'amarina. Wannan matsalar na daɗe da ita a rayuwata, har na kai munzalin da na shekara 19. Bayan na shekara 19 ne muna zaune muna wasa da ni da ƙawayena. Sai na ga wannan mutumin da ya zo shekara ɗaya ta wuce ya dawo. Yana sauka a mota babu inda ya kalla sai ni. Ya ƙura min ido har sai da na ɗan tsorata na kau da kaina. Na ga sun dawo da irin wannan motar da irin wannan shigan da suka zo a shekara ɗaya ta wuce. Hakan ya tabbatar min da cewa a rayuwarsu ba su da wata shiga face irin wannan, ba su da wata motar hawa face irin wannan mota. Kai tsaye ya nufi ɗakin shugaban masu kula da mu. Suka je suka gama tattaunawa. Muna wasan mu a gurin, mu dai ba mu tashi ba, saboda mun taɓa ganin shi, ganin shi a wannan lokacin bai zama mana sabon abu ba. Suna fitowa ne sai dai na ji an ƙwala min kira, "Ke Ishmael!" Sai da gabana ya faɗi. Kaina ya buga saboda ba a taɓa min irin wannan kiran ba a wannan gidan. Da sauri na tashi jikina na rawa na je gabanta na tsaya. Za ki bi wa'innan mutanen. Za ku tafi tare da su. Daga yau wa'innan mutanen su ne iyayenki. Lokaci bayan lokaci kuma za su dinga kawo ki nan muna gaisawa. Baki kawai na saki ina kallon shugabar masu kula da mu. Na kasa ce mata komai, na kasa yin magana. Zuciyata kuma ta ƙi tsayawa guri ɗaya, ihu zan yi, kuka zan yi, na rasa me ke min daɗi. Haka wannan mutumin ya riƙe hannuna ya ja, yana ja ina ja, ya je ya buɗe wannan mota ya saka ni. Da sauri na dawo ta gurin windon motar ina kallon ƙawayena. Ƙawayena ko babu abin da suke yi sai kuka. Haka wannan mutumin ya ja mota ya fita. Tun ina gane inda muke tafiya, har na zo na daina ma gane ma ni ina muke zuwa. Har muka kai manzilin da ko da ma ya sauke ni ba zan iya dawowa gida ba. Haka na saduda. Muka ci gaba da tafiya ina kallon ikon Allah. Abin da dai kawai nake yi shine ina rayawa a zuciyata. Kafin iyayenmu su bar duniya sun fara bauta ma wani sabon Ubangiji. Na yi imani da wannan Ubangiji da iyayenmu suka fara bauta mawa zai taimake ni a duk halin da nake ciki. Bin su kawai nake yi da ido suna tafiya da wannan mota har muka kai gurin wani makekin gida. Na ga an buɗe gate muka shiga. Gida ne gidan sama mai hawa uku, wanda faɗin shi kawai ba za ka iya zuwa daga wannan bangon zuwa wannan bangon da ƙafarka ba, dole sai dai ka hau mota. Mutane ne a cikin gidan masu hidima sosai. Tun ina iya ƙirga mutanen da ke cikin gidan, har na zo ma na ga ba zan iya ƙirga mutanen da ke cikin gidan ba saboda kowane fanni da masu aikin shi daban. Haka wannan mutumin ya riƙe hannuna muka yi ta tafiya, muka yi ta tafiya har muka shiga tsakiyar wannan gida ya ajiye ni. Yana ajiye ni sai ya sa aka tara mai kowa. Duk wanda ke wannan gida ya zo wannan guri ya tsaya. Sunan mutumin da ya ɗauko ni ya kawo ni wannan gida Alhaji Ibrahim Bawa, Wanda duk wani ma'aikaci da duk wani wanda yake cikin wannan gida yake kiran shi da Alhaji Babba. Yana da yara maza guda biyu da mace ɗaya. Babban ɗan shi ya yi aure ya haifi 'ya'ya mata guda biyu, Hassana da Usaina. Ɗan kuma bai daɗe da dawowa daga karatu ba, ita kuma 'yar shi mace tana makaranta. Matar shi ita suke kira da Hajiya Babba, sunanta Hajiya Lami Shinkafi. A cikin gidan akwai wata mata da suke kira Karmami, wadda ita ce shugaban duk wani wanda yake aiki a cikin wannan gida. Matsalar ta guda ɗaya kawai, sai dai tsabar shan tabar tsiya. Haka wannan alhajin ya kira duk wani ma'aikaci da duk wani wanda yake gidan. Aka zo gurin aka taru aka tsaya. Kowa yana jiran ya ji menene Alhaji Babba zai ce a kaina. To jama'a, ga dai Ishmala tsakiyar gida, gashi an tara mata ma'aikata a cikin gidan da bata san me ta zo yi gidan ba. Shin ya Ishmal za ta ƙare? Yayanta da bata san halin da yake ciki ba sama da shekara 14, wani hali yake ciki? Shin da gaske ƙanin babanta sai da itan ya yi? Za mu haɗu a sati mai zuwa domin jin yadda ta ƙare.